أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin samun arziki, sirrin Suratul Waqi'a na samun arziki masu yawa. Idan kana so ka samu kuɗi kuma ka tara dukiya, dan Allah ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki yadda za ka ringa samun alkhairai dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke bukatan bincike a kan taurarinsu, za ka iya yi mana magana ta WhatsApp ko ka tuntuɓe mu a kan namba wayan mu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi maka cikakken bayani yadda tsarin yake. Amma abin da muke bincika game da taurari wato shine sana'o'in da ya fi dace da kai ka yi, kowane irin aikin ya fi dace da kai ka yi saboda samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da abubuwan da burjinka yake so, kuma da abubuwan da burjinka baya so, domin wasu suna aikata abubuwan da burjinsu baya so, shi yasa tafiyan da ya kamata, nasaran da ya kamata su samu a tsakanin shekara 5, sai a yi shekara 20 ma ba a same su ba. Insha Allah wannan abubuwan shine muke bincika kuma a sanar da kai. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth, ranar da aka haife ka, ko ranar da aka haife ka da watan kuma da shekaran. Idan ka san wannan, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan jin cikakken bayani a kai yadda tsarin yake. Allah ban ya samu dace. Amma ina so kowa ya san cewa Allah shi kadai ne mafi sani game da al'amari bayansa. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ƙwarya, ana samun ƙwarya mai kyau wanda ba yi zane ba, kuma sabo, sabon ƙwarya mai kyau kuma da faifai. Ina fata an gane. Na'am, idan ka samu wannan sabon ƙwarya da faifai, sannan sai ka sa a yi maka rubutun Suratul Waqi'a daga farko zuwa ƙarshe, kafa 41. Idan aka gama yi maka wannan rubutun, sai ka samu zuma, zuma farin tsaka mai kyau. Kar ka siya bakin zuma, zuma farin tsaka mai kyau, original shine zaka nema. Kar ka je ka siya zuma mai sukari. Gaskiya idan ka yi da zuma mai sukari ba lalle bane yayi aiki ba. Zuma mai kyau shi ake samowa. Sai ka samu wannan zuman, sai ka shafa cikin wannan ƙwaryan nan, ka shafa wannan zuman, ka shafa shi a cikin wannan ƙwaryan, ka shafa shi sosai da ƙwaryar, da a cikin wannan ƙwaryar da bayan, ka shafa zuma sosai. Ina fata an gane. Sai ka ajiye. Sannan sai ka ɗau wannan rubutun, sai ka wanke wannan rubutun baki ɗaya a cikin wannan ƙwaryar. Idan ka gama wanke wannan, duk wannan rubutun da baki ɗaya, idan ka gama wanke shi a cikin wannan ƙwaryar, sai ka rufe shi da fefe. Shikenan. Bayan sallar magriba kullum sai ka je gurin da ka ajiye wannan rubutun, sai ka ɗauka. Sannan sai ka yi addu'a, sai ka yi addu'a akan arziki yadda kake so. Allah Ubangiji ya buɗe maka arziki, Allah Ubangiji ya buɗe maka arziki masu albarka. Duk abubuwan da ka taɓa ya yi albarka, ka zama mai arziki. In dai ka yi wannan addu'a, sai ka sha rubutun.
Ka sha daga ciki, sai ka kara ajiye ragowa. Sai ba wato washe gari bayan sallar magriba, haka zaka ringa yi kullum. Bayan sallar magriba zaka ringa sha, kana zuwa ka yi addu'a, ka sha wannan rubutun har sai wannan rubutun ya ƙare. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa da nasara kuma ya samu dace dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.